وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu daidai wannan lokaci, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a cikin wannan shirin da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suke da alaƙa da ibada da kuma yadda za a sanin ibada a cikin sauƙi. Wanda alhamdulillahi a cikin darussan da suka gabata mun tunatar da juna akan abubuwan da suke shafi tsalki da sallah da sauransu, wanda mun fara min magana akan rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci, wanda shine zakka. Kan cewa zakka mun yi bayani wajabcin zakka ga kowane musulmai da kuma wajabcin wa'anda zakka ya zamanto wajibi ne a kansu. Domin ce kowane musulmi zakka za ta zamanto wajibi a kan shi idan ya zamanto ya cika wa sharuɗa wa'anda addinin musulunci ya gindanya. Bayan ya zamanto musulmi, ya zamanto ɗa, sannan kuma ya zamanto yana da dukiyar da zakkar za ta wajaba a kan shi, ya kai kwatankwacin dukiyar da zakka ke wajaba a ciki, sannan kuma ya zamanto dukiyar nan ya shekare, bi ma'ana ya shekara ɗaya aƙalla shi a wajensa, daga shekara ɗaya zuwa sama. Kenan wannan su ne sharuɗan da ke sa zakka ya wajaba akan kowane musulmi. Kenan zakka za mu fahimci cewa ba kowane musulmi ne zai zamanto wajibi ne ya fidda zakka, sai ka zamanto kana da dukiya. Dukiyoyin da kuma muka ce ake fidda zakka a ciki guda biyar ne, mun yi ambace su. Mun ce su ne dabbobi, in ma ya zamanto mutum ne yana da raƙumma, ko ya zamanto yana da shanu, ko yana da ƙananan abin ga dabbobi, raguna da sauransu. Dukiya na biyu shine zamanto mutum yana da zinariya ko azurfa ko abin da ke kwatankwacinsu. Na uku shine mutum ya zamanto yana da kayan kasuwanci, ana yi mai hada-hada da kayayyaki da yawa, yana kasuwanci. Kowane irin kasuwanci ne, inda yana da mutum ne wanda yake kasuwanci, to wannan dukiyar da yake kasuwanci a ciki, to shi ma wannan zakka za ta wajaba a kan shi in ya kai kwatankwacin yadda ya kamata a hidda zakka. Abu na huɗu shine zamanto mutum yana aiki na tsirrai, bi ma'ana na kayan noma, itatuwa da kuma 'ya'yan gona da sauransu, kayan lambu. To wannan shi ma akwai adadin da idan mutum ya kai zakka zai fidda shi. Sannan kuma in wannan kayan sun idasa, sun kai yadda ake yanke su, to wannan lokacin za a fidda zakkansu, ba sai an jira shekara ɗaya, wanda za mu yi bayani a kan shi. Abu na biyar shine idan ya samu kayayyakin ma'adinai a ƙasa, to shi ma wannan zakka ya wajaba a kan shi. To wa'annan dukiyoyin da muka ji, raƙumma da shanu da raguna da azurfa da zinari da kayan kasuwanci da kuma kayan marmari da 'ya'yan itatuwa da kuma kayan da suka zamanto ma'adinai, ya ake hidda zakkansu? Idan sun kai nawa ake hidda zakkansu? To wannan shine abin da muke so mu tunatar da juna a yau. Abu na farko, malai fara mana bayani akan zinariya. Zinariya malai ce ana fidda zakkanta in dai mutum ya zamanto yana da dinari 20. Idan mutum ya mallaki dinari 20 kuma ya shekare a wurinsa kuma ta sake wannan kuɗin, to wannan zakka ya zamanto wajibi a gare shi. Kenan dinari 20 dai kana da shi, sai ka kyalga a ƙasar da kake, wannan dinari 20 nau suke kaiwa a kuɗin garinku. Idan ka ga ya kai kuɗi kaza, ka san lalle kuɗin nan kana da shi, kuma kuɗin nan sun shekare kana da wa'annan kuɗin, to wajibi ne ka fidda zakka idan kuɗin nan sun kai shekara ɗaya.
Dinari 20 in nan shine malama suka ce shine ke kwatankwacin garam na zinariya. Idan da za a kilga shi da garam, shine zai zo yanzu zamanin ga namu garam 85. Kenan garam 85 na zinariya, sai ka tambaya ka ji nawa yake. Idan aka ce ma garam 85 ai ya kai kaza yanzu bana, tunda garam kuɗin zinariya yana canza dukkanin shekara. Kenan kuɗin zakka ita ma tana canzawa. Bai yiwuwa bana a ce idan ka hidda jika 100 ko naira 100,000 ko 100,000 kaza, to duk shekara zai zama to a haka yake, tunda yana da alaka da zinariya ne da azurfa. Zinariya ya hau kuma ya sabka. Bana in ka samu kuɗin gram 85 yana jika 500 ko jika 500,000, tana wani shekara zai zama to 400,000 ko jika 400 ko ya zama to sai da haka. Kenan sai an tambayi kuɗin kowace shekara malumma da suka zamanto suka keɓantu wurin binciken waɗannan abun kuma da gane irin waɗannan matsalolin, ko kwamiti na malumma na musulmai au a na ƙari da kake ciki, to su ne za su hidda wannan adadi. Ba kai za ka zamana ko da yaushe kana yi kanka ijtihadi kana hidda zakka ba tare da ka koma ga masana da wannan fanni ba. Kenan idan ya kai dinari 20, kwatankwacin kusan gram 85, wannan za ka fidda zakka wannan dukiya. To dangane da azurfa kuma, shi kuma idan ya kai dirhami 200, dirhami 200, sai ka duba shin wai kuɗin naka ya kai matsayin dirhami 200? To idan sun kai matsayin dirhami 200, to in sun shekare a wurinka, to shekara na cika cap cap wannan lokacin sai ka fidda zakkan wannan dukiya. Za ka fidda zakkan wannan dukiya. Haka kuma wannan dirhami 200 a wannan zamani, idan za a ki a kilga shi ta gram, yadda wasu maluma suka lissafa, shine yana gram 595 na azurfa. Gram 595 na azurfa shine kwatankwacin daidai kuɗin da zakka yake fara wajaba a kan shi na azurfa. Kenan wannan shine abin da ya shafi zakkan azurfa da zakkan zinariya. To da azurfan da zinariya su ne asali wurin fidda zakka. Kayan kasuwancin da kake da shi da kuɗaɗen da kake shi wanda ba na kayan kasuwancin da ke banki aje, dukkaninsu za a ƙiyasta su ne akan wannan abubuwa guda biyu, in ma akan zinariya wa in ma akan azurfa. To zinariya da azurfa kuma abin da ake fidda musu shine ɗaya daga cikin 40. Dukiyan za ka kasa shi so 40, sai ka ɗau ɗaya kawai cikin wannan 40, shine za ka fidda zakka. Kenan wannan shine abin da ya shafi zinariya da kuma abin da ya shafi azurfa. To kayan da suka zamanto kayan kasuwancin da kake da shi, mutum ne yana da kayan kasuwanci, motoci ne, kayan sawa ne, takalma ne, turarurruka ne, gidaje ne, wani miye kayan kamfani ne ke gare na fidda kaza. To sai a ce idan shekara ya sai ya je ya fidda zakkan wannan kamfani, shine zai sayar da sauran kayan. A'a, sai a ƙiyasta wannan kayan na wannan kamfani na kasuwancin shi ko kayan shagon shi, sai a ƙiyasta kuɗinsu, a duba a gani shin wannan kuɗin zai kai kwatankwacin dinari 20 ko dirhami 200. To da ya kai ɗaya daga cikin wa'annan guda biyu, to wannan zakka ya zamanto wajibi a kanka. To kenan wannan shine da ake fidda kayan da suka zamanto kayan kasuwanci da ake fidda su zakka. Kenan kayan kasuwanci dole ya zamanto kaya ne wa'anda kake kasuwanci da su. Amma da misali kai ne zaka mallaki wasu kaya wa'anda wa'annan kayan kasuwanci ake da su, amma kai baka da niyyar yin kasuwanci da shi. Misali kai ne ka samu hili, kana son ka gina abinka ka zauna. Wani kuma ya samu hili ko hilaye na gidaje, yana son ya saida ya rinka kasuwanci, ya saye ya sayar, ya saye ya sayar. To wannan idan shekara ya je dole ya ƙirga kuɗin, ya duba kima wannan filin ko hilayen za su kai nawa. In kimar su ya kai dinari 20 ko dirhami 200, dole fidda zakkansu. Amma kai da kake da hilin, ka aje ne don ka zamna, ka gina ka zamna a ciki. To ko da shekara 1000 wannan filin za ta yi, to ba za ka fidda zakka, tun da dama baka da niyyar yin kasuwanci da wannan hilin. Kenan bambancin kai da wancan shine wancan da niyyar yin kasuwanci yake, kai kun baka da niyyar kasuwanci. Abu ne da kaya ne na kasuwanci, amma sai ba kasuwanci kai kake yi da su ba.
Shi kuma ga yana kasuwanci da su, dole kuma zakka za ta zamanto ta wajaba a kan shi dangane da wannan. Wannan shine abin da ya shafi dangane da abin da yake da suna zinariya da kuma azurfa da kuma kayan kasuwanci. Daga cikin abubuwan da malam ya kawo mana shine kayan itatuwa, kayan itatuwa ko kayan marmari na gona da sauransu. To ya za mu gane, ta ya zan gane duk wanda ya yi noma ne za mu ce sai ya fidda zakka, ko akwai adadin da idan wannan kayan noman gonan naka suka kai za ce to kai fitin da ka kai kaza kilo kaza ko sa'i kaza, to wannan lokacin fa sai ka fidda zakkansu. To wannan shine abin da addini zo da shi, ba kowa ba ne zai fidda zakka. Akwai adadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma, ya ce in dai kana kayan noma to abin ya kai wannan adadin zaka fidda zakka. To adadin ake so abu na farko, ka samu adadin, to yanzu nawa zaka hidda, shi ma akwai yadda zaka yi ka fidda. Kamar yadda muka ji zinariya da azurfa, adadin da ake so shine dinari 20 na zinariya, dirhami 200 na azurfa. Dinari 20 shi ce kwatamkakin gram 85, dirhami 200 shi ke kwatamkakin gram 595. To yanzu idan ka samu wannan, ka samu dukiyar da zakka ya wajaba a kanta kenan. To yanzu nawa za ka fidda? Shine za ka fidda 1 cikin 40, shine rubu'ul ushr. Rubu'ul ushr shine ko ka kasa dukiyanka so 10, idan ka kasa shi 10 sai ka ɗauko 1 cikin 10 nan, wannan ɗayan shi kuma ka raba shi huɗu, hudun nan sannan ka ɗauki 1 cikin hudun, shine za ka fidda zakka. To idan haka ka yi, ko ka kasa shi so 40 ka hidda 1 cikin 40, dukkanin dai sakamakon guda ɗaya. To kayan marmari da itatuwa su kuma ha nawa ake fidda zankansu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa. Duk dukiyan da bai kai ausuki 5 ba, babu zakka a kan shi. In dai kayan gonanka da ka noma ba su kai adadin ausuki guda 5, to babu zakka a wannan kayan gonan. Za ka je ka aje ku yi ta ci, in ka ga dama kai sadaka, zakka dai bata waje ba a kan shi ba. To me ausuki guda 5 ɗin nan? Ausuki ɗaya shine kwatankwacin sa'i 60. Ba muna ce sa'i ba, muna ce sa'i 60. Ausuki ɗaya sai sa'i guda, sa'i biyu, sai sa'i 60 yake. A taƙaice malamin jumulta mana wannan ausuki guda 5 nawa za su yi a wannan zamani namu na da ake lissafa da kilo da kilo, tunda da a lokacin manzon Allah da sahabbai da suka gabata babu kilo, sai da ake ausuki kaza ko sa'i kaza ko mudu kaza. To yanzu akwai kilo, kilo da ya zama to ya raka mana sauƙi, za a ce kilo kaza shine kaza, kilo kaza shine kaza. To nawa ne ausuki guda 5 yake kwatankwacin kilo? Shi ne yake mana ausuki guda 5 in nan, wa khamsata ausuk 300 sa. Sai ce ausuki guda 5 in nan shine sa'i 300. Ausuki guda 5 shine sa'i 300. To wannan sa'i 300 nawa yake kwatankwacin kilo? Shine maliki yana kilo 612. Kilo 612 kenan. Idan kayi kayan noma sai zamanto wannan kayan noma sun kuma wannan malaye lissafin akan burri bur, shi wannan kilo 612 shine idan an auna bur, domin akwai kayan da suka zamanto na gonan ma sun fi juna nauyi, amma idan an misalta da bur, to wannan bur in zai zamanto nauyinsa shine kilo 612. Idan baka san iyan auna ba akan burri da sauransu, shine malai ce maka to wannan khamsa ausuka in nan shine ka samu sa'i 300, to shine ausuki guda 5 in nan. To kenan bayan ka samu wannan, za mu ce kenan yanzu kuɗin naka zakka ya wajaba a kansa, zakka ta wajaba akan wannan dukiya taka, wanda shine ka samu yanzu ya shige kilo 612 zuwa sama. To yanzu nawa za ka hidda? Shine yanzu abin tambaya. Ka samu kilo 1,000, kilo 10,000, kilo dubu kaza. To daga wannan ɗayan nan ko daga 600 nan zuwa sama, idan na burru ne kamar yadda malai ce mana, to wannan daga lokacin nan shikenan zakka ya wajaba. Amma da za ka samu ƙasa da haka, zakka bata wajaba akan wannan dukiya ba.
To daga wannan lokaci nawa zaka hidda? Shine malai ce mana to abinda zaka hidda kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, yake fi ma sakati as-sama'u wal anharu wal uyuni aw kana ba'lan al-ushur wa fi ma suqiya bis-sawani aw an-nudh nisf al-ushr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cikin wannan hadisi cewa to abinda zai zamanto wajibi a kanka idan ya zamanto kayan gonan nan naka, kayan noman nan naka, wurin shayar da su baka wahala ba, inda ma abin da ya shayar da su ruwa ne wa da suka zamanto na isa, ko ruwa ne na gebe, ko ruwa ne wa da suke bubbugowa daga nan wajen, baka wahala dai abin da ake nufi wurin kula da wannan kayan itatuwa da shayar da su da kula da su, to wannan lokacin zaka fidda ushur idan baka wahala ba. Me ushur? Shine zaka kasa wannan dukiya 10, ka ɗauki 1 cikin 10 ka fidda shi zakka. Wannan kayan abinci kenan. Idan ya zamanto kuma ka wahala wurin shayar da su, ka ɗauko dabbobin da za su aza su shayar da su, ka je ka jawo ruwa ka saye nan yau gobe ka yi kaza, to wannan lokacin za ka hidda rubu'ul ushur, nisful ushur, sai ka fidda rabin ushuri. Maimakon ka fidda 1 cikin 10, to idan ka fiddo 1 cikin 10 kuma, to sai ka raba wannan ɗayan biyu, sai ka fidda rabin wannan ɗayan, shine ya zamanto wajibi, shine zakka a kai. Kenan wannan shine zakkan kayan da suka shafi kayan lambu ko kayan noma da sauransu. Sai saura kayan ma'adinai wanda ake fidda a ƙasa. To su kuma kayan ma'adinai da ka fidda su a ƙasa, da ka same su kaɗan ne ko ba su da yawa ko suna da yawa, su wannan zakkansu shine kawai za ka ba da khumsi. Wa firrikazul khums, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake dangane da wa'annan su kuma abin da zaka fidda shine zaka fidda 1 cikin 5. 1 cikin 5 sai ka kasa wannan dukiyar. Idan ana kasa shi, idan ba a kasa sai ka tambayi nawa ne kuɗin saida shi. Idan an ka ce 5,000 ake saida, kenan 4,000 ne naka, ɗayan shine zaka ba da sadaka zakka. Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi zakka, da fata Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. To abin da ya shafi su kuma dabbobi, yanzu mun kare da abin da ya shafi azurfa da zinariya, da kuma abin da ya shafi kayan kasuwanci, da kuma abin da ya shafi kayan gona. To yanzu akwai dabbobi, su kuma nawa ake fidda zakka? Idan sun kai nawa ake fidda zakkansu? Abu na farko dai malai ce mana zakka yana wajaba cikin dabbobi ne idan waɗanga sharuɗa sun cika. Kowane irin dabba, raƙuma ne, shanu ne, raguna ne, in wa'annan sharuɗa sun cika lokacin za a fara fidda zakka a cikinsu. Shine mi? Shine abu na farko, kowane daga cikin wannan nau'i na dabbobi ya kai adadin da ake fidda zakka a ciki. Ya kai adadin da ake fidda zakka a ciki. Idan raƙumma ne su kai raƙumma 5, daga raƙumma 5 zakka ya fara wajaba akan dukiya, akan wannan dabbobin naka. Daga raƙumma 5 zakka ya fara wajaba akan wannan dukiya naka na dabbobi. Idan kuma suka zamanto shanu ne, daga shanu 30 zakka ya fara wajaba akan wannan shanun naka. In ka mallaki shanu 30, daga wannan shanu 30 to zakka ya zamanto wajibi a kansu. Idan kuma raguna ne kuma da awaki, to su kuma idan sun kai 40, daga 40 zakka ya fara wajaba a kansu. Kenan wannan sharaɗi na farko ya zamanto wannan dabbobin sun kai wanga adadi. Idan kana da raƙuma 4 babu zakka a kansu. Idan kana da shanu 29 babu zakka a kansu, sai sun kai 30. Idan kana da raguna da awaki 39 babu zakka a kansu, sai sun kai 40. Kenan abu na farko su kai adadin da aka kiyasta na cewa daga wannan adadin zakka zai fara wajaba. Bayan an samu adadin, ya zamanto wa'annan dabbobin kuma shekara ya dawo ya kewaye ya iske sun yi shekara ɗaya ba su canza ba, suna nan akan wannan adadi na 5 idan raƙuma ne, ko 30 idan shanu ne, ko 40 idan raguna ne. Idan ya zamanto wa'annan dabbobin suna akan adadin su, shekara ya dawo ya gewaye iske su ba su ragu ba, lokacin za ka fidda zakka. Amma da za su ragu babu zakka. Amma in sun karu, zakkan dai daga wannan adadin zuwa sama yake fara. Kenan sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku, ya zamanto wa'annan dabbobin daga cikin dabbobi ne da ke zuwa kiwo, ba dabbobi ne da ka aje gida kake wahala a kansu, kana ciyar da su, ka sayi musu kaza, ruwan sha da cawa, kana yi ta wahala.
Ko dabbobi ne da suka zamanto suna maka aiki wurin gona, kana da shanun da kake yawan amfani da su wurin noma da sauransu, to wa'annan ba za ka hidda zakkansu ba. Yadda mala ya ce, in ya zamanto wa'annan dabbobi na gida ne, ba irin wa'anda suke zuwa kiwo da sauransu, to wa'annan zakka ba ta zamanto wajibi a kansu ba. Kenan wannan shine abin da ya wajaba, ko mu ce sharuɗan da ke sa zakka ta wajaba akan wa'annan nau'i na dabbobi. Shanu kuma da kuma raƙuma muka ce daga 5 ne, daga 5 zakka yake wajaba akan shanu. Daga saniya ta kai shekara 5, daga raƙumi, afwan, raƙumi da ya kai shekara 5 zakka zai fara wajaba akan shi. To bayan haka, tunda adadin na da yawa, idan ya kai kaza zuwa kaza, ya kai kaza zuwa kaza, duk lokacin da ka mallaki raƙumi guda 5 zuwa sama, to ka tambayi malamin garinku da ka fi amince mishi, ka ce to malam ina da raƙuma kaza, nawa ya wajaba a kansu? Zai karanta maka nawa ne abin da ya kamata ka fidda daga cikin dabbobi. Haka kuma idan ya zamanto kana da shanu, to wa'annan shanun da sun kai 30 zakka ya zamanto wajibi a kansu. To su ma daga 30 ne kenan wannan zakka yake wajaba akan shanu. Da shanun sun kai 30, to ya kamata idan 30 zuwa sama kuma sun shekare suna 30 in nan ba su rage ba, to ka tambayi malamin unguwanku wanda ka fi amince mishi, ka ce malam ina da shanu kaza kaza, wani irin nau'i daga cikin dabbobin zan fidda mai zakka? Sai malami ya baka fatawa akai. Daga cikin kuma abubuwan da suka shafi raguna da awaki, su kuma idan sun kai 40, suna kaiwa 40 in nan zakka za ta fara wajaba a kansu. Da sun kai wannan 40, to wajibi ne ka fidda zakkansu. To daga 40 zuwa sama, to wannan lokacin za ka yi tambaya a gaya maka nawa ne ya zamanto wajibi akan wa'annan dukiyoyin da ya kamata ka fidda zakkansu. Kenan a taƙaice 'yan uwa, cikin ba tare da yawaita yin bayani da kuma dogon bayani, wannan muna so mu fahimci kowane daga cikin nau'uka na dukiyoyin ga abin da yake wajibin zakka a gare, idan ya kai nawa ne ake zakka, sannan kuma nawa ake fidda. Wannan sauran bayanai da sauran bayanai da suke da tsayi, wannan sai mu je a makaranta mu tambayi maluma, ko mu je mu karanta, ko mu yi abin ga mu. Abin da muke so, matsayinka na musulmi ya zamanto kana da ƙaramin ilimi dangane da abin da ya shafi zakka. Ka san hukuncin zakka, ka san wanda zakka ya wajaba a kan shi, sharuɗan da ke sa zakka ya wajaba a kai, ka san kuma abubuwan da ake fidda ma zakka dukiyoyi ne kala 5. Sannan kowane dukiya ka san idan ya kai adadi nawa za a fara hidda mai zakka. Ka san zinariya idan ya kai adadi nawa za a fidda zakka, azurfa idan ya kai nawa za a fidda zakka, kayan kasuwanci idan sun kai nawa za a fidda zakkansu, kayan gona da noma idan sun kai nawa za a fidda zakkansu, kayan ma'adinai idan sun kai nawa za a fidda zakkansu. Kuma ka san azurfa da zinariya nawa ake fidda musu zakka. Haka kuma kayan sayarwa, kayan kasuwanci nawa ake fidda zakkansu, da kuma kayan noma da kayan gona da kayan marmari su ma haka, da kuma kayan dabbobi da suka zamanto dabbobi su ma nawa ake fidda zakkansu, idan sun kai nawa zakka yake wajaba a kansu. Kenan manufar da muke da ita cikin wannan karatukan da muke tunatar da juna shine mu san wa'annan abubuwa. Musulmi ya zamanto kana da sanayya akan irin wa'annan ilmuka da suka zamanto wajibi gare ka ka sani. Kenan yanzu abin da ya mana saura shine mu sani su wane ne ya kamata mu ba zakkan nan idan mun hidda. Shin duk wanda ka ga dama ne idan ka fidda zakka ya kamata ka bashi zakka ganin damanka, ko a'a addini ya ƙayyade mana wa'anda ya kamata mu ba zakka? Ba kowa ya kamata mu fitar da zakka mu bashi, akwai wanda addini ya ƙayyade mana su, su ne ya kamata kawai mu ba zakkan mu. Sannan kuma akwai wa'anda addini ya hana mu mu ba su zakka, eh akwai su. To wa'annan abubuwa da ire-iren su muke so mu sani. Bayan mun san hukuncin zakka da nau'uka abin da ake fidda ma zakka, da nawa ake fidda musu, idan sun kai kuma nawa ake fiddawa, sannan su waye ya kamata a ba zakka suka cancanci su ci zakka, sannan su waye ba su cancanci a ba zakka. To idan Allah ya sware da wa'anda ya kamata a ba zakka da wa'anda ba su cancanci a ba su zakka, idan Allah ya sware da cikin darussan da za su zo gaba ko darasin da zai zo gaba, za mu yi bayani a kan shi, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala Abubuwan da muka fada cikin wannan darussa, Allah ya ba mu ikon kame su da kuma aiki da su, kuma ya ba mu ladan da ke ciki. Kurakuran da muka yi da wanda muke ko da yaushe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata sai zuwa darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.